Littafin Umarnin Uwa, littafi na ƙarshe. To, alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ya tabbata ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ƙarshen ɗan labari na Umarnin Uwa, wadda nake fata ya faɗakar, ya nishaɗantar, ya tunatar, ya wa'azantar da masu sauraro baki ɗaya. Ina kuma ƙara miƙa godiyata ga dukkanin ɗaukacin masoyana na kowace jiha a cikin ƙasar nan da ma sauran ƙasashe irin su Nijar, Ghana, Kamaru da sauransu. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna, na gode. Sadaukarwa kuma, sadaukarwar na yau nawa naku ne, gudajjen likita Dr. Shan'una tare da kuma Dr. Abdurraqib BBY tare da kuma Sayyidi Abdurrahim. Kai wannan sunan naku sai a hankali. Audu da Audu kenan fa nake nufi, wato Abdurraqibu Bello BBY, Abdurrahim Bello Sayyidi, Dr. Shan'una Bello gudajjen likita. To Ubangiji Allah ya taimaka ya kuma haskaka rayuwarku, ya kuma ba ku abin da kuke nema mai amfani mai albarka. Tukwici kuma ga dukkanin iyalan marigayi Malam Bello, muna yi muku ta'aziyya da fatan Allah ya ji kansa da rahama, ya haskaka kabarinsa. Amin summa amin. Godiya da yabo, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, maƙagin halitta, maƙagin sammai da ƙasai, sammai bakwai da ƙasai bakwai, da kuma abin da ke cikinta da abin da ke cikin sama da na ƙarƙashin ƙasa da na saman ƙasa. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban halitta Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa masu tsarki da dukkanin waɗanda suka bi matafarkinsa na gaskiya har izuwa ranar alkiyama. Haka zalika kuma har yanzu dai kyautarwa na wannan ɗan labari na littafin Umarnin Uwa, na kyautar da shi ne ga dukkanin masoyanmu masu sauraron littattafanmu. Allah ya saka musu da alkhairinsa ya kuma bar zumunci ta har abada. Amin summa amin. Yabo kuma yabon naku ne, ni ɗan Hamza ina yabawa, ina kuma ina nan dai ɗan Hamza ina ƙara yabawa. Ina yabawa ga dukkanin masu sauraron littattafai na waɗanda suke turo mini da saƙonni ta waya, da kuma masu rubuto mini a rubuce, da kuma masu kira, da dukkanin masoya maza da kuma mata. Ina yi mana fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. To alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce kai tsaye domin ci gaba da labarinmu na littafin Umarnin Uwa, littafi na ƙarshe. Ana jibi ɗaurin aure, ango da sauran abokanan shi gaba ɗaya suka shirya tsaf saboda wannan biki. Sai dai a ɓangaren ango, wato Dr. Ibrahim Saraki, zuciyar shi cike take da matuƙar damuwa da fargaba na rashin ganin Dr. Mas'ud har zuwa wannan lokacin. Sannan kuma duk wayoyinsa ba sa shiga. Yana zaune a falo da daddare bayan sun rabu da abokanansa kafin haɗuwar da za a yi gobe a tafi Kano ɗaurin aurensa da Asma'u. Yana kallon labaru a tashar CNN sai kawai ya ji ƙarar shigowar text message wayarsa. Yana dubawa ya ga Dr. Mas'ud ne. Cikin zumuɗi ya buɗe saƙon domin karantawa. Salam. Ango, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, kai da amaryarka. Ya shirye-shiryen ya kasance kuma, da fatan komai yana tafiya daidai.
Na san za ka yi ta nema na a waya ka ji ni shiru. Don Allah ka yi haƙuri, wani babban aiki ne na gaggawa da ya taso ya same ni. A halin yanzu haka ina Malaysia, da fatan za a yi mini aikin gafara, da fatan kuma za a gama biki lafiya. Sako daga Dr. Mas'ud. Yana gama karanta wannan text ɗin sai ya ji dukkanin ran shi ya yi mugun ɓaci. A zuciyar shi ya dinga tunanin me yasa Dr. Mas'ud zai masa haka. Yaya ma za a yi ya san cewa akwai bikinsa a nan kusa, amma kuma sai kawai ya kawo wani uzuri na daban. Bayan haka kuma me ya san yana ɗaya daga cikin waɗanda suke farin ciki da murnar wannan aure nasa zai tashi wannan tafiya. Ko da yake kuma ta wani fannin ya masa uzuri, saboda ya san sha'anin aiki irin nasu na likitoci. Ƙila aikin ne ya zame masa babban aiki wadda babu yadda za a yi, dole sai shi ɗin ba zai samu damar tsayawa a yi bikin nan da shi ba. Sai kuma ya yi ajiyar zuciya nan take, kuma ya ji tausayinsa ya kama shi, ya ce a zuciyarsa, Allah sarki Mas'ud, Allah ya dawo da kai lafiya. Haka ya zauna shi kaɗai yana ‘yan tunane-tunane har tsawon lokaci mai tsawo talatainin dare. A lokacin ne ya lalubi wayar Asma'u, bugu ɗaya yana shiga kuwa ya yi sa'a kamar me, "Hello my ango, ya aka yi amarya, kin fara bacci ne?" Cikin magagin bacci ta amsa, "Me kake haka har yanzu baka kwanta ba?" Ta tambaye shi. "Tunaninki nake my princess, na matsu ne kawai na ganki a gidana." Ajiyar zuciya ta ce, "Haba likita na, ka cika damun kanka da yawa fa, ka yi haƙuri, abin ya zo ƙarshe ai." Cikin tausassar murya take mishi magana. "Ke kike ganin haka, amma ba ke jin yadda nake ji ne shi yasa. Don Allah ka daina damun kanka," in ji Asma'u. "To shi kenan, yanzu dai ka tashi ka je ka kwanta, domin ina jin ƙarar TV, na san kallo kake." "Ina kallon labarun CNN ne, World News." Ya faɗa mata haka. "Ka daure ka je ka kwanta, ka san ƙarfe nawa yanzu kuwa?" Ya ɗaga kai ya dubi agogon da ke maƙale a jikin bangon. "Yes, na sani, na gani, zan tashi na je na kwanta. To, bacci mai daɗi, sai da safe." Abinda ta ce da shi kenan. Ya ce, "Okay, good night." Suka yi sallama. Maimakon ya tashi ya je ya kwanta, sai kawai ya ƙara jefa kanshi cikin tunani. Bai taɓa tunanin zai so wata ‘ya mace a duniya kwatankwacin yadda yake son matarsa Nabila ba, amma wai shine yau gashi yana ji yana yi wa Asma'u wani irin so matsananci. Ji yake dukkan saƙo da lungu da sassa na jikin shi ko ina son Asma'u yana yawo. Yana jin wani irin so na daban wanda ya zame masa jiki, ya kuma haɗe da jinin jikinsa, ya bi jijiya da hanta da ɓargo. Ya rufe ido cike da shauƙi da beginta, ya buɗe yana ji ina ma zai ganta a gaban shi tana zaune kusa da shi, da zai nuna mata irin tsantsar yadda yake son ta, saboda ita ma ta tabbatar da cewa dole ne zai damu da ita, dole ya damu da ita da yawa. A haka ya daure ya tashi ya cije ya je ya kwanta bayan ya kashe soket ɗin falon baki ɗaya. Wannan kenan daga littafin Umarnin Uwa, littafi na ƙarshe. Bayan an yi biki an gama komai lafiya, kammala biki komai ya lafa, baƙi na nesa da na kusa kowa ya kama gabansa, an bar amarya da ango. Ita kuma amarya tuntuni ta tare a gidan mijinta Dr. Ibrahim Saraki, wadda tuntuni soyayya ta yi nisa tsakanin ango da amarya. Har zuwa wannan lokaci dai babu batun Dr. Mas'ud balle labarinsa. Wannan abu ne ya matuƙar damun Dr. Ibrahim Saraki matuƙa, domin kuwa ya damu da Dr. Mas'ud sosai domin yana tausayin shi. Ya fahimci akwai abubuwa da dama da suke addabar zuciyarsa, sai dai a daidai lokacin da yake tare da amaryarsa Asma'u, takan mantar da shi duk wata damuwa wadda zai ɓata masa ransa, tana ƙoƙarin faranta masa rai sosai da sosai. Hajiya Ladidi mahaifiyarsa ta yi matuƙar murna da farin ciki da wannan auren, domin kuwa ita da kanta ta ga canji kuma ta yaba da hankali da kuma nutsuwa da tarbiyyar Asma'u, ta san lallai kam ta yi surukar arziki. Kamar yadda ita ma Asma'u ta yaba da halayenta da nagartarta. Duk wanda ya zo gidan Domin taya su murna, sai ya yaba da hankalin Asma'u, kuma sai ya yi hira da ita cikin sakin fuska da girmamawa da jin daɗi. Shi kuwa Dr. IS jinsa kawai yake kamar wadda ya auren fari, duk wata kulawa da yake tunanin zai samu a wajen Asma'u sai ya ga ya wuce nan. Don haka shi ba shi da wata damuwa a lokacin da yake gida. Ko tunanin Dr. Mas'ud yake yi wadda yake yawan damunsa, dole yake haƙuri, amma duk sanda yake tare da Asma'u to da sauƙi. Saboda ya san cewa akwai wani abu da yake ɓoye masa wadda ya ce har sai ranar da burinsa na auren Asma'u ya cika. To yau dai gashi an yi an gama. Duk da dai kuma gashi an yi an gama, don haka daga yanzu zuwa kowane lokaci yana tsumayin Dr. Mas'ud ya dawo ya zo ya yi masa nasiha tsakaninsa da amaryarsa, duk da cewa ya ce ta tsane shi. Bai san kuma dalilin tsanar nan ba. Don haka yana so ya zo su taru su ba ta haƙuri ta yafe masa tsanar da take yi masa a wadda ya ce ta yi masa. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, inda na tattara ko matsan labarin kacokam na koma gefe ɗayan, wato rayuwar Na'ima. A rayuwar gidan Na'ima dai ta kasance wata irin rayuwa ce cikin takaici da wulaƙanci da rashin samun kulawa a wajen mijinta. Kwata-kwata mijinta ba shi da lokacinta, ko da ma ya zo gidan to baya wuce kwana ɗaya zai tattara ya wuce. Wani lokaci idan ya zo ma baya cikakken wuni guda a gidan yake barin gidan. Idan ya tafi kuma sai ya wuce wata guda ba tare da ta sake sashi a ido ba. Daga nan ne ta fahimci mutum ne wadda baya son tara 'ya'ya, don haka sai take ganin bai damu da son haihuwa ba. Tun abin baya damunta sai gashi ta zo har gida ta samu mahaifiyarta Hajiya Kubura, ta sanar mata da halin da take ciki. Hajiya Kubura ta yi baƙin ciki ta shiga rarrashinta, tana so ta ga ta saki ranta. Haba Na'ima, ki kwantar da hankalinki mana, ke da Allah ya taimake ki kika shige cikin daula, ai duk inda kika juya naira ne fa. To menene dan bai kula ki ba? Na'ima ta kalle ta cike da mamaki, nan take ta tuno shawarar da bebi ƙawarta ta bata. Ke ma kawai ki share shi, ki samu saurayi a rayuwar saurayi kawai ɗan ɗagwas saurayinki a waje, ki dinga rage damuwanki da shi. In ba haka ba kina cikin matsala, ke za ki cutar da kanki, ni babu ruwana. Wannan shawara da na baki ita ce daidai, ki samu saurayin da za ki riƙa rage damuwa. Hajiya Kubura ta katse mata tunaninta, idan kika kwantar da hankalinki sai ki ci arziki, ni ma kuma na samu. Na'ima ta yi murmushi, to shikenan momi. Yauwa Na'ima na, Allah shi miki albarka, in ji Hajiya. Amin, Na'ima ta amsa. Ai kuwa hakan aka yi. Nan take Na'ima ta yi amfani da shawarar da bebi ƙawarta ta bata, sai ta koma ta kwantar da hankalinta kamar yadda mominta ta ce. Lokaci guda sai ta manta da damuwanta akan Alhaji Ahmadu Daula. Sai kawai ta share shi, ta fita harkar shi, ta samu saurayinta ɗan ɗagwas a waje mai suna Bangis. Daga nan ta fara kashewa Bangis kuɗi, za ta ɗauke shi a mota su fita yawon shaƙatawa, su ne wancan hotel, su ne wannan hotel, su ne wancan gidan holewa, kai har sai da ta kai ta kawo, har gida za ta ɗauko shi su zo su sheƙe ayarsu ta biya shi. Daga nan rayuwarta ta ci gaba da sheƙe ayarsu. Ba su daɗe da aikata wannan masha'ar ba, Bangis ya zo mata da labarin an ba su wata kwangila ta miliyan 20. Don haka yana so ta ba shi miliyan 5 aro kafin a fara ba su kuɗin kwangilar da za su yi. Jikinta yana rawa ta ɗauki kuɗin Alhaji wadda ya bata ajiya ta bashi. Tun daga wannan ranar ba ta sake sa Bangis a idonta ba, tunda ta bashi miliyan 5 ya gudu. Na'ima dai daga nan ido ya raina fata, hankalinta ya yi mummunan tashi da Alhaji ya dawo ce ta kawo masa kuɗin nan. Ta rasa yadda za ta yi, a ƙarshe dai ta ce masa ba ta ga kuɗin ba, don haka Alhaji ya ce ba zai taɓa yarda da wannan zance ba. Dama ya samu labari tana kawo masa ƙattai gida, don haka sai ya ɗauki mataki a kanta. Alhaji ya tsaya ya naɗa mata shegen duka iya ƙarfinsa, sannan ya sa 'yan sanda suka kama ta suka kulle ta. Da Hajiya ta samu labarin abin da ya faru, kusan haukacewa ta yi. Nan da nan Alhaji ya ce sai an biya shi kuɗinsa. Babu shiri Hajiya Kubura ta shiga ta fita tana neman taimakon kuɗi. Ba su samu ba sai gidansu ya karɓa ya ba a bakacin kuɗinsa, sannan ya saki Na'ima saki uku, ya ƙwace duk abin da ya bata.
Hajiya da Na'ima Hajiya Kubura sun rasa tudun dafawa, dole suka nufi inda Hajiya Sakina take. Babu ko kunya suka same ta a asibiti tana fama da kanta, duk da dai cewa yanzu jikinta ya ɗan samu sauƙi, tana samun sauƙi kaɗan kaɗan. Hajiya Kubura tana kuka tana roƙon Hajiya Sakina ta taimaka mata, ta rufa mata asiri, ta ba ta labarin kaf abin da ya faru da ita, ta faɗa mata. Har yadda suka shirya auren Na'ima da Dr. Mas'ud da ma komai, dama ba don Allah aka shirya ba, don kawai dai yana da kuɗi ne kuma matarsa, saboda yana da kuɗi ne kuma matarsa Asma'u tana jin daɗi. A ƙarshe Hajiya Sakina ta ce ta yafe musu, saboda haka su je su kwaso kayansu su da gidanta. Hajiya Kubura da Na'ima har da kukan daɗi suka yi, nan fa suka shigo suka jido kayan suka kawo. Allah dai ya rufa musu asiri, ‘'yar uwarta Hajiya Sakina ta rufa mata asiri. Tun daga wannan rana ya kasance Hajiya Kubura da Na'ima kullum suna asibiti wajen jinyar jikin Hajiya Sakina. Kabiru mai gadi ya dawo bakin aikinsa, duk da haka Hajiya Sakina za ta ciro kuɗi tana kula da shi duk wata, kuma za ta cire kuɗi a banki ta biya shi kuɗin gadinsa. Amma wannan bai hana shi kashewa ubangidansa kuɗi a wurin mamansa ba, haka kuma bai hana shi kewar ubangidansa ba. Rayuwa kenan. A ɗaya gefen kuwa, bayan wata guda, an shafe wata guda da yin bikin Asma'u da Dr. Is, rannan kwatsam sai ga Dr. Mas'ud a ofishin Dr. Is. Dr. Is ya taso ya rungume shi cike da murna da farin ciki na ganinsa. Haba Dr. Mas'ud, kewarka duk ta bi ta dame ni, ita kanta amarya tana so ta ganka, gashi har mun riga mun cinye amarci, in ji Dr. Is. Dr. Mas'ud ya yi dariya sannan ya zauna a kujera. Ai, gashi nan kuma na ga sai ƙyallin goshi kake ta yi. Anya an cinye wannan amarcin kuwa, in ji Dr. Mas'ud. Ya faɗi haka cike da dariya. Suka tafa tare da yin dariya, yanzu kam ai sai na yi wa amarya waya na ce tana da babban baƙo, don haka a shirya maka kayan daɗi. Yana da kyau hakan ɗin, in ji Dr. Mas'ud. Daga nan suka shiga hiran bayan rabo, nan Dr. Mas'ud ya bashi labarin aikin da suka yi na wata guda da sati ɗaya a ƙasar Malaysia. Ba su bar ofishin ba sai da misalin ƙarfe 5:15 na yamma. Allah ya taimake su, hanyar dai babu wani zirga-zirga, ba gosulo hanyar da za ta kai su gida da yawa, don haka kafin 6 suka isa gida. A falo na musamman Dr. Is ya yi wa abokinsa Dr. Mas'ud masauki. Ya zauna, shi kuma ya shiga ya mai shaida wa Asma'u ga babban baƙonta ya iso. Da yake Sauma'iya ta zo hutu tun biki, tana nan sai nan da wata za ta koma. Domin ta zama budurwa a yanzu, ga ta kyakkyawa da ita, kamar su sak da Dr. Is, babu inda ta baro shi. Cikin girmamawa ta gaida Dr. Mas'ud lokacin da ta kawo masa kayan abinci, yana kallon ta ya yaba hankalin yarinya, yayin da Dr. Is ya fito ya samu wuri ya zauna. Ya ce, kaga Fatima ko, wato Sauma'iya, na ganta, ka ce kai ma ka kusa zama sirikin wasu. Suka sa dariya, ba yaushe ta girmama har da zan maza aure ta zama siriki. Suna cikin wannan hiran ne sai ga kira ya shigo wayar Dr. Mas'ud. Da sauri ya ɗaga ya kara a kunnensa, cikin ladabi ya amsa, hello, barka da yamma sa, barka da warhaka dai. Daga can ɓangaren aka kira shi, inda aka kira aka amsa, yauwa Mas'ud, kana ina ne? Sa, ina wani wuri ne, amma ba nisa ne ba. Lafiya dai? Lafiya ƙalau, amma dai duk abin da kake ina son ganin ka yanzu yanzun nan, ka same ni a ofis. Okay sir, I am coming. Dr. Mas'ud ya miƙe tsaye da sauri alamar dai zai bar gidan. Dr. Is ya kalle shi, ina kuma zaka je haka? Ogana ne yake nema na, kuma nema ne na gaggawa, ka yi haƙuri bari in je in dawo. Dr. Is ya ɗan tsuke fiska. To amma ai yana da kyau ka bari amarya ta fito ku gaisa, ko ruwa baka sha ba fa. Dr. Is ya faɗi haka yayin da yake kallon kayan abincin da aka kawo masa. Ga abinci nan baka buɗe ba fa, ya kamata ka ci ko ma yaya ne, ko kaɗan ne sai ka wuce. Dr. Mas'ud ya dafa kafaɗar Dr. Is ya ce, don't worry yourself, I will come back. Kash, amma dai gaskiya ni ban ji daɗi ba wallahi, ka yi haƙuri don Allah, kaga kiran gaggawa ne aka yi mini, ban ma san menene ba. Ya miƙe suka fito tare ya rako shi waje, sannan suka yi sallama yana mai tabbatar masa matuƙar kiran nan bai tsaye da shi ba to zai dawo. Idan kuma wani babban lamari ne to sai dai in sun sake haɗuwa gobe.
Ba dan ya so ba haka ya haƙura. Dr. Mas'ud ya juya ya tafi. Jikinsa babu ƙwari ya dawo falo. Yana shigowa falo kuwa ya tarar da Asma'u na shigowa, ta ja ta tsaya turus. Suna kallon kallon juna tsakaninta da Dr. IS. Ganin fuskansa kamar da damuwa, sannan kuma bata ga baƙon da suka yi ba. "Ina baƙon namu?" Inji Asma'u ta tambaya. Dr. IS ya bata amsa, ya zauna kan kujera yana dubanta. Jiki a sanye ce, yanzu ogansa ya masa waya yana son ganin shi da gaggawa, amma ya ce idan ba wani abu bane zai wanda zai tsaye da shi to zai dawo. Ta ɗan yi shiru alamun ita ma bata so haka ba. Ta ce, "To shi kenan, ba damuwa." In ka zauna kusa da shi, my doctor, menene kuma? Me ya same ka ne naga kamar kana damuwa? Ta kura masa ido sosai. "Babu komai, kawai dai ina jin wani irin yanayi ne na rashin daɗi sakamakon kiran gaggawar da aka yi wa amini na." Murmushi ta ce, "Gashi ko ruwa ma bai sha ba ko? Kar ka damu, ai tunda ya ce zai dawo zai dawo." Shi ma kallonta kawai ya cike da murmushi na jin daɗi. Soyayya ruwan zuma. Wani sa'in kuma aka ce ruwan maɗaci ko ruwan guba ne. To ga mu nan dai. Har yanzu muna nan a cikin littafin Umarnin Uwa, littafi na ƙarshe, littafin da ya samu rubutowa daga Hajiya Halima Abdullahi Kemashi, wato Mrs. Sa'id. Ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa ci gaba da labarin littafin Umarnin Uwa, littafi na ƙarshe. Littafin Hajiya Halima Abdullahi Kemashi. Tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku. A can gefe guda kuwa a gida, tun bayan rabuwarsu a gida, bai sake saka Dr. Mas'ud a idanunsa ba har tsawon kwanaki 2. Ji ya yi damuwa a ransa ta yi yawa ba kaɗan ba, har ya fara tunanin kar dai a ce ko an sake tura shi wani aiki ne zuwa wani guri daban mai nisa kuma bai sanar da shi ba. Idan kuma ya masa haka, to a gaskiya bai kyauta masa ba. Ajiyar zuciya ya yi, Allah dai ya sa tafiyar bai yi ta ba, ya faɗi haka a cikin ransa. Ƙarar wayarsa da ya ji ne tana ruri, ya yi saurin ɗaukowa yana dubawa. Dr. Mas'ud ya gani yake kiransa. "Hello abokina, ina ka shiga ne tun bayan rabuwar mu a gida ba mu sake haɗuwa ba?" Daga can ɓangaren kuwa Dr. Mas'ud ya amsa, "Sorry abokina, ka yi haƙuri don Allah. An sake tura ni wani wuri ne domin yin wani aiki na gaggawa a can South Africa. Amma dai aikin duka zai ɗauke ni tsawon sati 2 kaɗai zan yi." Sai da ya ajiyar zuciya sannan ya ce da shi, "Shi kenan. Allah ya dawo mana da kai lafiya ya kuma ba da sa'a." "Amin doctor, na gode, ka yi haƙuri don Allah." "Babu komai. To shi kenan, ka gaida min da amarya, za ta ji insha Allahu." Bayan da suka yi sallama, jikinsa babu ƙwari ya ajiye wayar ya shiga cikin kogin tunani. Nan take ya fara tunani. Anya ko babu abin da ke faruwa tsakanin Dr. Mas'ud da Asma'u? Anya Dr. Mas'ud ba gujewa yake wa Asma'unsa ba wadda baya so ta gan shi ko kuma shi ya ganta? Lallai akwai wani abu a ƙasa wadda baya so ya sani. Tunani kala-kala ya dinga ziyartar zuciyar shi har na tsawon wani lokaci. Lokacin tashinsa daga ofis ya yi, ya haƙura har sai da ya haura da minti 30 yana ta tunane-tunanensa shi kaɗai. Ƙarar wayar Asma'u da ta kira ne ya dawo da shi hankalinsa. Ya ɗauki wayar yana mai sakin wani murmushi kamar na dole. "Mai Asma'u, ya aka yi ne? Na ga har yanzu baka dawo ba ne. Likita na, ko aikin ne?" Sai da ya ja doguwar ajiyar zuciya sannan ya yi magana. "Yanzu haka zan taho kenan, ki yi haƙuri." "To sai ka dawo, Allah ya tsare mini kai." "Amin," ya amsa cike da farin ciki da jin daɗi. Maimakon ya koma ta kanta, sai kawai tunanin abokinsa ya koma. Ya dawo ta kan matarsa da suka gama waya a yanzu, sai can ya tuna. Ya jima yana mai jin daɗi da ƙara godiya a gun Ubangiji da samun mata kamar ta. Yana rufe idonsa duk cikin godiyar Ubangijinsa, yana buɗewa yana mai ƙara godewa Allah. Nan da nan ya tattara komai ya ajiye gefe, ya tashi ya ɗauki kin motarsa ya fito ya kulle ofishinsa, ya nufi motarsa ya shiga ya yi mata ki sai gida. A falo yana zuwa ya tarar ya same su ita da Fatima suna zaune.
Da sauri Asma'u ta miƙe, ita da Fatima suka zo suka tare shi. Suna masa sannu da dawowa. Ya zauna kan kujera shi ma. Asma'u ta wuce ɗaki ta kai masa jakarsa ta ofis. Ta fito ɗauke da faranti, a kansa akwai babban kofi da lemun jus, sai kuma ƙananan kofi guda biyu da robar ruwan sanyi. Tuntuni abincinsa yana nan falon a kammale, tana zuwa ta ɗauko ta zuba masa ya fara ci suna hira. A cikin hiran ne take tambayar sa, wai shin ina abokin nan naka ne? Likitan nan da kake ta bani labarinsa tun ranar bai sake dawowa ba. Sai da ya ja dogon numfashi sannan ya bata amsa, an sake tura shi aiki a South Africa. Allah sarki, to Allah ya dawo da shi lafiya, ya amsa amin. Yana cin abinci suna hira suna kallo. Fatima ta tashi ta ce za ta je ɗaki, nan dai ta bar su suna hiransu kamar yadda suka saba ita da shi. Allah sarki. Bayan sati 2 da faruwar haka, Dr. Mas'ud ya dawo daga South Africa. Ya kira Dr. IS a waya ya shaida masa zuwansa. Dr. IS ya yi matuƙar farin ciki da murnar dawowansa lafiya, ya masa sannu da zuwa kuma ya yi alkawari za su haɗu a ofis ɗin Dr. Mas'ud ɗin. Ranar Litinin da yamma Dr. IS yana zaune ya same shi a ofis ɗinsa suna hira. Da misalin ƙarfe 5 na yi suka nufi gidan Dr. IS. Ganin yadda Dr. IS ɗin ya bai damu da rashin ganawarsu haɗuwarsu da Asma'u ne sa Dr. Mas'ud daurewa, haka ya sa suka nufi gidan cikin sa'a kuma a wannan yammacin ba su haɗu da Goslo a hanya ba. Tun kafin su je Dr. IS ya riga ya sanar wa Asma'u dawowan abokin nasa kuma ta tare za su zo gida, don haka ta yi musu girki na musamman domin tarban babban baƙonsa amininsa. Asma'u bata ɓata rai ba, bata taɓa sa rai da cewa Dr. Mas'ud ɗinta ne baƙon nan da za su yi ba, don haka sai ta bi umarnin mijinta Dr. IS kamar yadda ya bata. Ta tashi ta shirya musu lafiyayyen abinci mai rai da lafiya, ta kammala ta yi wanka ta caɓa ado tamkar ranar aka kawo ta a matsayin amarya. Da suka iso gidan shiru tamkar babu kowa, ko kallo suke yi ba su ƙarisa sosai ba oho, don haka ba su ji motsin kowa a falo ba. Can cikin falo suka ji ƙamshin da ke ta tashi ga sanyin AC da ƙarar sautin TV da ke jikin bango a kunne. Kaɗan yake kaɗan kaɗan yake tashi daga nan cikin falon ɗin. Suna can suna cikin kallo ita da Fatima, a can suke kallon su a babban falo. Don haka ma ba su san da shigowar nasu ba. Sai da ya fito da waya ya kira su ya ce to sun shigo fashi da abokinsa suna falo na waje, don haka a kawo musu abinci. Fatima ta ne ta kawo musu abinci kamar yadda Dr. IS ya ce. Fatima ta gaishe da Mas'ud cikin girmamawa, ya amsa tare da kama hannunta yana yaba hankalinta. Fatima, kina da hankali da nutsuwa fa, da fatan dai kina ƙoƙari a karatunki ko? Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Zuciyarsa kaɗai ya ji yana sha'awar yarinyar nan, yana santa tana burge shi. Nan da nan ya samu kansa cikin wani irin yanayi na tausayin kansa da kansa. Ina ma dai a ce shi ma yana da koda kamar Fatima ne, ƙila da hakan zai rage masa raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa na rashin matarsa. To tashi ki je Fatima, Allah ya miki albarka, Allah miki albarka, kin ji? Ta amsa da amin cike da fara'a da jin daɗi a ranta na addu'a da ya yi mata. Jin kaɗan da dawowar Fatima cikin ɗakin, Asma'u ta fito ɗauke da farantin tangaran, hannunta riƙe da kofuna biyu a kai da kuma babba ɗauke da lemun jus a ciki. A nan ne fa suka yi ido huɗu da Dr. Mas'ud, wadda bata san ma lokacin da tiren da ke hannunta ya suɓuce mata ya faɗi ƙasan tayil ɗin da ke falon ba. Sai ji kake ras tas tas. Ta tsaya tana kallonsa, shi kuwa dama ya riga ya san da faruwar haka. Dakewa kawai ya yi ta maza ya fiska, duk da cewa hakan bai hana shi nuna shiga wani irin yanayi na daban ba. Shi kuwa Dr. IS miƙewa ya tsaya yana bin Asma'u da kallo duka, ya kalli wannan ya kalli wannan, yana bin su da kallo. Cikin sauri Asma'u ta juya ta yi ɗaki da kuka, ganin haka Dr. IS ya bi bayanta da sauri. Ya tarar da ita tana kuka, nan ya haurar rashinta da ƙyar ya shawo kanta suka dawo falo ɗin. Mamaki da al'ajabin ganin Dr. Mas'ud take, ashe dai yana nan a raye. Shi kuma dakewa kawai ya yi dakewar zuciya ne saboda dama ya san zai haɗu da ita. Nan ne fa aka fara zama tsuru-tsuru, falo ya yi tsit. Dr. IS ne da ya gaji da shirin Bai nuna mata ya san akwai wani abu tsakaninsu ba, ma'ana maganar Dr. Mas'ud da ya taɓa faɗa masa. Dr. IS ya dube ta, "Asma'u, me ke faruwa ne? Akwai wani abu ne? Ki faɗa mini. Wannan da kika gani fa abokina ne kuma aminina ne. Dama kin san shi ne?" Asma'u ta share hawayen idonta, sannan ta juya ta kalli Dr. IS ta ce, Wannan likita shine ɗan uwanka, likitan da nake ta baka labarinsa a baya, likita, likita, nake ta maka zancen likita. To wannan shine nake maka bayani. Me yasa baka taɓa gaya mini cewa amininka bane? Me yasa baka taɓa gaya min labarinsa ba?" Dr. IS ya ajiyar zuciya, ya kasa ce mata komai. Kallonta kawai yake. Yanzu ya tabbatar lallai da akwai wani babban al'amari tsakanin amininsa da matarsa. Nan ne ya faɗa mata yadda suka yi da Dr. Mas'ud a baya, sannan ya ƙara cewa da ita, "Ki yi haƙuri Asma'u, saboda ina so na mallake ki shi yasa ban taɓa nuna miki Dr. Mas'ud amini na bane. Shi yasa ban taɓa bari ma wani abu ya shiga cikin labarin da duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe." Dr. IS ya cika da tsananin mamaki na jin irin wannan jarumtaka da juriya da kau da kai da Dr. Mas'ud ya yi, don haka sai ya jinjina masa ƙwarai da gaske, ya ba masa. Ya dube shi da rinannun idanunsa wadda suka rine suka yi ja cike da ƙwalla. "Lallai Dr. Mas'ud, kai na daban ne, ka tabbata jarumi, jarumin ma na gasken gaske, kai ko a cikin jaruman ma ka fita na daban. Tunda nake a rayuwata, tun tashi na, na ji tarihi, na ji labarai, amma ban taɓa jin mutumin da ya yi wannan irin jarumtaka irin taka ba. Haƙiƙa ka cancanci a yaba maka, ka cancanci a tausaya maka, ka cancanci a jinjina maka, sannan kuma a yaba maka. Amma kuma da ni da kai ba zan taɓa yin sake, da ni ne kai ba zan yi sake har na rabu da matata kamar Asma'u ba. Dr. Mas'ud, da ni ne a matsayinka ba abin da zai sa na rabu da ita. Haba Dr. Mas'ud, ta yaya za a yadda har ka yi ganganci da sakaci, har ka yadda da abin da zuciyarka ta raya maka ka aikata, har ka yi irin wannan jarumtaka haka?" Dr. Mas'ud ya miƙe tsaye ya iso inda Dr. IS yake, ya dafa kafaɗarsa a lokacin da ya ga ya sunkuyar da kai, ashe hawaye yake yi. Ita dai Asma'u kuka take yi sharshar, don haka tuntuni ta tashi ta yi ɗaki ta bar su a nan tana kuka. Dr. Mas'ud ya zauna yana rarrashin Dr. IS, "Ka yi haƙuri likita, kai ɗan uwana ne, aminina, kuma a yau ba abin da za mu yi ni da kai sai dai murna da farin ciki. Bai kamata ka yi kuka ba. Godiya ya kamata mu yi wa Allah, godiya ya fi cancanta kai wa Ubangiji, saboda samun mace kamila kamar Asma'u ba ƙaramar sa'a ba ce. Ni dai a halin yau alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sa burina ya cika, saboda na san za ka riƙe mini Asma'u na tsakaninka da Allah. Na san za ka kyautata mata, za ka faranta mata, za ka sa ta ji daɗi, za ka ba ta farin ciki da walwala da annishuwa, za ka ba ta kulawa ta musamman fiye da wadda ta samu a gare ni a baya lokacin da muke tare, wanda hakan zai sa ta manta da ni, ta manta da soyayyar da muka yi a baya da duk wani ƙunci da ta shiga. Hakan zai sa ta manta da duk wani ƙuncin da ta taɓa shiga a rayuwarta ta baya a lokacin da take a matsayin matata. Na tura ka gare ta ka aure ta ne saboda kai nake da tabbacin zaka kula da ita. Hakan zai sa ta yafe wa mahaifiyata da ni kaina abin da muka yi mata da sauran 'yan uwana da suka ɓata mata rai. Hakan zai sa ta kasance a farin ciki, hakan zai yaye mata ƙuncin da ta taɓa shiga a baya, wadda na tabbatar har yanzu da sauran burbuɗin shi a tare da ita. Na san kai mutum ne kamili na gari wadda ka san me kake yi. Wannan dalili ne yasa na yi maka kwaɗayin samun auren Asma'u. Yau dai gashi Allah ya tabbatar da haka." Dr. Mas'ud ya yi shiru, idanunsa sun gama cika da ƙwalla. Dr. IS yana kallon sa cike da mamaki irin juriya da jarumtaka da sadaukarwa irin wannan da kuma irin kalaman da suke fita daga bakinsa. Dr. Mas'ud IS, Dr. IS ya kira sa cikin wata irin murya ta jajircewa. "Haƙiƙa kai na daban ne, ka yi daban da sauran mutane. Amma fa ka sani cewa na fahimci dukkanin dauriyarka da kake da jajircewa da juriya akan rabuwa da Asma'u, kana yi ne kawai saboda nuna jarumtaka. Sannan na fuskanci rabuwarka da Asma'u ne yasa ka daina sha'awar kowace irin ƴa mace. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Ka juya wa duk wata ‘ya mace baya da nufin soyayyen da za ta haɗa ku. Dr. Is ya yi shiru yana rungume da hannayensa a ƙirji yayin da ya taku biyu zuwa ɗan gaba kaɗan daga inda yake. Sannan ya jo ya fuskanci Dr. Mas'ud sosai yana mai ci gaba da maganarsa. Ban taɓa tunanin zan so wata ‘ya mace a duniyan nan ba tamkar Nabila. Kafin na haɗu da Asma'u, ban taɓa tunanin zan ƙara son wata ‘ya mace kamar matata Nabila ba. Amma daga lokacin da na haɗu da Asma'u zuwa yanzu, sai nake gani tamkar ba zan taɓa son wata tamkar ita ba. Ka yi yaƙi, ka jajirce, ka yi juriya, ka haƙura domin ni, ka nuna mini cewa akwai sauran mata irin su Nabila a duniya. Saɓanin ni da nake ta tunanin babu irinta. Sai kuma gashi kai ka haɗa ni da Asma'u, wadda a zaman da na yi da ita ɗan kaɗan sai nake ji tamkar Nabila ce a tare da ita. Komai nata. Na daina kokonto a yanzu, na yadda da mata, mata suna suka tara, kamar yadda na yadda da cewa a cikin mata akwai mace. Don haka Dr. Mas'ud, ina so ka fahimta cewa zan yi ƙoƙarin ganin na dawo maka da farin cikinka. Abin da kake ganin ya suɓuce maka har abada ba zai dawo gare ka ba, to zai dawo gare ka da yardan Allah. Aikan ya ƙarisa gane abin da Dr. IS ɗin yake son faɗi ya sa Dr. Mas'ud ya yi saurin dakatar da shi. Kar ka kuskura ka faɗin abin da kake son faɗa, Dr. IS. Ta yaya za ka dawo da hannun agogo baya? Wa ya gaya maka ana dawo da hannun agogo baya? Dr. IS ya yi wani murmushi wadda za mu iya kiran shi da na yaƙe, wadda aka ce ya fi kuka ciwo ko kuma na dole. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Umarnin Uwa, littafi na ƙarshe. Littafin Halima Abdullahi ke mashi ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ya numfasa wani murmushi na daban. Na san hannun agogo baya dawowa baya, sai dai yayi gaba. To amma ka sani, ni nawa agogon da kaina zan murɗa shi na dawo da shi baya. Domin hakan ya tabbatar mini da cewa shi ne kaɗai hanyar samun kwanciyar hankalinka da farin cikinka. Dr. Mas'ud ya haƙura ya zura masa ido cike da tsantsar mamakin jin irin kalaman da suke fitowa daga bakin Dr. IS. Dr. IS, me kake so ka ce mini ne kam? Ko ɗaya kar ka ce mini haka, domin Asma'u da kai tafi cancanta a halin yanzu. Don girman Allah ka kula da ita, kada ka kuskura ka yi gangancin rabuwa da ita. Shiru Dr. IS ya yi, ya ƙura masa idanu, idanun nan nasa da suka fara zub da hawaye cike da mamaki. Lallai ya ƙara tabbatarwa Dr. Mas'ud ba ƙaramin jarumi ba ne, jarumi ma na gasken gaske. Namijin gaske. Shi lamarin so shegen abu ne, sai a hankali. A can cikin ɗaki kuwa abin da ya kasance shine Fatima ce da Asma'u suke ta kuka. An rasa wadda zai bai ma wani haƙuri, bare kuma wadda zai rarrashi wani daga cikinsu. Ganin Asma'u na kuka shine yasa Fatima ma take taya ta kuka, duk da cewa ita dai Fatima bata san kukan mai Asma'u take yi ba. Yanzu ne ta je ta kai wa baƙonsu abinci, kuma kafin ta bar ta a kicin ta san babu wata damuwa a tare da ita. Don haka sai take mamakin kukan da take yi, shi yasa ita ma take taya ta kukan. Anti, me aka yi miki ne don Allah? Saumaiya ne ta tambaye ta. Babu komai. Wata ƙawata ce ta rasu, shine ake sanar da ni yanzu a waya. Asma'u ce take faɗa wa Saumaiya wannan labari. Allah sarki, ki yi haƙuri anti, Allah ya ji kanta. Don Allah anti ki daina kuka, ba na son ganin kina kuka, in ji Saumaiya kenan. Jin haka yasa Asma'u ta share hawayenta, ta jawo ta jikinta ta rungume ta, tana share mata hawaye. Suka ji motsin mutum a bakin ƙofa. Dukkaninsu suna dubawa kawai sai suka ga Dr. IS ne a tsaye, shi ma hawaye yake zubarwa. Ya wuce ɗakinsa, Asma'u ta sake Sauma'iya ta tashi da ƙyar ta bi bayansa. Shi ko Dr. Mas'ud tuntuni ya tashi ya bar gidan. Lokacin da suka dawo falo tare ba su same shi ba, wadda ni dai ɗan Hamza ban san me suka tattauna a cikin ɗakin ba. Nan suka zauna jikinsu duk a mace suna tunanin abin da ya faru. Wannan kenan. A can gefe guda kuwa, bayan sati 2 da faruwar haka, al'amarin ba ƙaramin damun Dr. IS ya yi ba matuƙa. Tun lokacin da ya ji labarin tsakanin Dr. Mas'ud da Asma'u, sai ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi mugun sanyi, sai ya ji ya yi tsanar kanshi matuƙa, ya ji yana matuƙar tausayin su dukkaninsu biyu.
Kowa ya wahala kuma kowa na son kowa, har yanzu ya tabbatar suna son junansu. To tun daga wannan ranar, daga shi har Asma'u, babu wani mai walwala da kwanciyar hankali a cikinsu. Dukkaninsu sun yi wani iri, kowa tunanin abin da ya faru suke yi, kamar a wasan kwaikwayo ko kuma a wani zarya na wasa ƙwaƙwalwa. Asma'u kuwa tausayin Mas'ud ne cike a zuciyarta, gani take yi Mas'ud ya yi nisa, wato ba kowa ne zai iya yin abin da ya yi ba. Kai kai kai. Nan ne ta fara zargin ko dama ya yi haka ne ya sauwaƙe mata ne saboda manufar wannan lamari. Kalamansa ne da ta tuno inda yake cewa ya sauwaƙe mata ne saboda ganin irin halin takura da cin mutunci da cin zarafi da wulaƙanci da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa suke mata. Ya sauwaƙe mata ne domin samun sauƙi da sassauci tare da kyakkyawar kulawa a nan gaba. Ta san irin kulawan da take samu a wurinsa lokacin da take gidansa, ta kuma san irin ƙaunar da yake nuna mata, wadda hakan ne har ya sa ta ɗauki aniyar jurewa ga duk wani wulaƙanci da cin mutunci da cin zarafi da za a yi mata. Abin da ya sa ma kenan ko da an yi mata cin zarafi da wulaƙanci ba ta sanar mishi, to amma daga ranar da ya fahimci haka da kansa, sai ya ɗauki kansa a matsayin azzalumi. Ya bari ana ci mata mutunci, ana cin zarafinta, kuma bai ɗauki mataki ba. Ajiyar zuciya ta yi mai ƙarfi haɗe da zubar da wani hawaye sharshar a kumatunta. Ta ji matuƙar tausayin Dr. Mas'ud. Ya tausayinsa da jin halin da yake ciki ya dawo sabo fil a ranta. Jikinta ya yi matuƙar yin sanyi duk lokacin da ta zauna tana wannan tunani. Takan tausaya wa Mas'ud ƙwarai da gaske, sannan kuma tana yawan yi masa addu'a. Wannan dalili ne ya sa ta kasa sakin jikinta kwata-kwata da Dr. IS. Sai ma gani take yi tana zargin ƙila tirsasa mishi aka yi. Dr. Mas'ud ya tirsasa shi a dole da magiya da roƙo gami da banbaki ya amince ya aure ta. A ranta sai tana gani in kuwa haka ne to lallai kam da ta san da haka tun farko da bata amince masa an yi wannan aure ba. Allah sarki. Shi ya sa ma kafin aurensu tana ganin yana yi mata wasu abubuwa tamkar irin na Dr. Mas'ud ɗinta. Wannan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba. Ita kanta ‘yar mijin nan nata Saumaiya, wato Fatima, ta shiga rashin walwala ganin yadda Asma'u ta koma laƙwaf, babu kuzari a tare da ita kwana 2 da faruwar wannan al'amari. A gefe guda kuwa, da safiyar wata ranar Asabar, Dr. IS ya shirya tsaf, ya shirin shi tamkar mai zuwa wurin biki, ya fita da nufin zai je unguwa. Tunanin Dr. Mas'ud da Asma'u kaɗai yake ta kai komo a cikin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Har a halin yanzu ya daina kasa tunanin wannan al'amari mai kama da wasan kwaikwayo, mai kuma kama da tatsuniya, mai cike da al'ajabi da ban mamaki. Yana cikin tafiya yana tuƙin motarsa a hankali, yana tafiya yana tunanin al'amarin nan, bai ankara ba sai ganin ƙatuwar mota ta tunƙaro shi. Mai babbar mota mai tanki ya yi gabansa, yana ƙoƙarin kauce masa ne mummunan al'amari ya faru a daidai wannan lokaci, wadda shi ne sanadiyar da ya zamo musu wani abin baƙin ciki, wadda kai tsaye motar Dr. IS ta yi cikin wani babban rami. A ƙarshe dai gawarsa aka samu aka ciro da ƙyar, Allah ya ɗauki ruhinsa, rai ya yi halinsa. Wannan labari ya yi matuƙar girgiza mahaifiyarsa wato Hajiya Ladidi, kai har ma da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Ita kuwa Asma'u, da farko dai rufe mata labarin mutuwar aka yi ita da Fatima. Mutuwar Dr. IS ba a sanar musu ba, don haka sai da aka kai su asibiti suka ga yadda kowa ya jigum-jigum, masu hawaye na yi, masu ƙwalla na yi. Daga nan ne ta fahimci cewa babu ran Dr. IS. Ai tana fahimtar haka take ta zube sumammiya. Babu shiri ita ma aka kwashe ta aka shigar da ita ɗakin ceton gaggawa. Hajiya Ladidi kamar za ta zautu, hankalinta ya yi mugun tashi kasancewar ɗanta kenan ƙwallin ƙwal, gashi kuma yau Allah ya karɓi rayuwarsa. Hawaye yake ta bin fuskanta zar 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 kamar bakin famfo sakar ya buɗe famfo ya kasa rufewa. ‘Yan uwa da abokan arziki suka taru a kanta ana ta bata haƙuri da ban baki. Hajiya Laila da ta kasance aminiyarta wadda ta fi kowa tausaya mata. Ta ce, "Haƙuri za ki yi, Hajiya," in ji Hajiya Laila lokacin da suke ta faman bata baki da haƙuri. Hajiya Laila ta ci gaba da rarrashinta tare da cewar dukkan mai rai mamaci ne. Mu ma wata ran za a wayi gari babu mu, mun amsa kiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka ina so ki yi haƙuri, wannan hawaye da kike zubarwa ba zai dawo miki da Ibrahim ɗinki ba. Wannan haka yake, Hajiya Laila, don Allah Hajiya Ladidi ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Don girman Allah, wata ƙawarta Hajiya Suwaiba ce take faɗin haka. Hajiya Ladidi ta numfasa bayan ta share hawayen da ke ta sintiri da tsere-tsere a fuskanta. Dole zan yi kuka, dole na yi kuka. Kuma ku da kanku kun san dole hankalina ya tashi. Shekara shekar kukanta ya ƙara ƙwacewa. To ki yi haƙuri, wannan bawan Allah addu'a kaɗai za ki bi shi da ita. Saboda Allah da ya bamu shi ya karɓe shi ya fi mu san shi. Suwaiba ta ce, Allah ya gafarta wa Ibrahim, Allah ya kai haske kabarinsa. Amin, in ji Hajiya Laila. Da ƙyar suka samu suka rarrashi Hajiya Ladidi ta daina kukan da take yi. A haka aka ci gaba da zaman makoki, mutane suna ta zuwa jefi-jefi suna musu gaisuwa. Daga sassa daban-daban suka dinga zuwa yi musu ta'aziyya, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Ana ta yabon kyawawan halayen marigayi Ibrahim Saraki tare da ya masa addu'o'i da nema masa gafarar Ubangiji da kuma samun aljanna a gare shi ta zama makoma. To ni ma dai ɗan Hamza sai dai na ce, Allah ya ji kanmu idan mun mutu, Allah ya yi mana gafara. Amin summa amin, albarkan nabiyin rahamati. Allah sarki, har sun bani matuƙar tausayi. Don haka bari na bar su da jimaminsu in koma gefe guda. In je in ga wai shi ma Dr. Mas'ud ɗin nan kam bai ji labarin mutuwan ba ne? In bai ji ba in barbaɗa mishi, in kuma ya ji to sai na mai gaisuwa na fece. A gefe guda kuwa Dr. Mas'ud tuntuni ya isa garin Kano, yana asibiti wajen hajiyarsa. Ai kuwa tana ganin shi ta fashe da matsanancin kuka, shi ma kuka ya kama. Ya durƙusa gabanta yana roƙonta ta yi haƙuri ta yafe masa abin da ya yi mata. Hajiya Sakina ta ce, haba Mas'ud, me yasa ka tafi ka bar ni? Yanzu da ka zo ka samu babu raina fa, da ka zo ka samu na mutu fa. Hajiya ki yi haƙuri ki yafe mini. Daga nan ya fara bata labari na dalilin barinsa gida da duk abubuwan da ya haɗu da shi da wani abubuwa na nasara da duk abin da ya samu da barinsa gida tun lokacin har izuwa yanzu. Ta yi matuƙar tausaya masa sosai da sosai, ta ce, to shi kenan ka yi haƙuri Mas'ud, tunda Asma'u ta fita daga hannunka shi kenan ni ma ka yafe mini tunda ni na zama wasu rabuwarka da matarka, matar kirki, mata ta gari. Ka yafe mini, dan Allah ka dubi girman Allah ka yafe ni. Babu komai Umma, na yafe miki. A nan Hajiya Kubura da Na'ima ma suka zo suka same su. Yau jikin Hajiya da sauƙi. Hajiya Kubura ta nemi gafaransa tare da Na'ima duka. Ta fahimci ganinsa ne ma ya sa Hajiya ta ɗan warke. Bayan sati guda da dawowar shi aka sallami Hajiya suka dawo gida. Dr. Mas'ud bai ji daɗin labarin abin da ya faru a gare su ba, daga ita har Na'ima. Ya tausaya musu matuƙa sosai da sosai, ya yi kuma jimami. Ya dube su duk sun rame, sun kore, sun jeme, sun lalace. Wai don yanzu ma hankalinsu ya kwanta kenan. Duk da cewa Hajiya Kubura ce Ummul aba'isin jawo duk wani hali da Dr. Mas'ud ya shiga, amma hakan bai hana shi ƙudurta kyawawan alkhairi na niyyar taimaka musu ba. Wannan kenan. Lokacin da labarin rasuwar Dr. IS ya iso wurin Dr. Mas'ud, ba ƙaramin gigicewa da kiɗimewa ya yi ba. Lokaci ɗaya ya fice daga hayyacinsa, kowa ma ya gigita da mutuwar bawan Allah nan. Dr. IS, kafin ka ce meye wannan labari ya karaɗe ko'ina. Masoyan Asma'u, ‘yan uwan Asma'u duk sun tausaya mata matuƙa sosai da sosai. Allah sarki, to Allah ya ji ƙan mamata. Kowa na faɗan albarkacin bakinsa a kansa, iyayenta kuwa suna ta ƙoƙarin ganin ta samu kwanciyar hankalinta. Ganin yadda ta gigice take neman susucewa kamar wadda za ta zare, ta zama mai taɓin hankali.
Hakan ne ya sa Honorable Habib ya zaunar da ita, suka yi mata nasihohi shi da Hajiya Maryam, suka nuna mata ta kasance mai haƙuri da yadda da ƙaddara. Komai muƙaddari ne daga Allah, Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Daga nan ‘yan uwa na ƙauye suka zo suka yi mata ta'aziyya da gaisuwa. Haka al'amari ya ci gaba da kasancewa a gare ta, hankalin kowa a tashe yake, amma Honorable Habib ya yi ƙoƙarin ganin ya kwantar musu da hankali. Wannan kenan. Tafiya ta yi tafiya, komai yana nan dai yana tafiya. Bayan wata 6, Hajiya Sakina da kanta ta je ta samu Alhaji Shatima, wani dattijo ne aminin mijinta, mahaifin Dr. Mas'ud kenan. Nan ta zayyana masa abubuwan da suka faru da abin da take buƙata ta san Asma'u ta dawo wurin ɗanta Mas'ud. Alhaji Shatima ya ce, to yanzu wannan abu mai sauƙi ne kuma mai wahala ne, amma idan har yarinya ta amince babu komai, mai sauƙi ne. Su ma iyaye in suka amince shi kenan. Saboda la'akari da abubuwan da suka faru a baya da yayi. Hajiya ta ce, ni dai so nake ka taimaka mini Alhaji, don girman Allah ka shige gaba akan wannan lamari. Duk da abin da ya faru a baya a bar shi matsayin ƙaddara. Shi kenan Hajiya, kada ki damu, insha Allahu zan samu mahaifan yarinyar nan, duk abin da aka yi za ki ji ne. Ka taimaka Alhaji, ka taimaka, ka taimaka. Na san Mas'ud babu wacce yake so a cikin ranshi har yau har gobe kamar Asma'u. Babu komai Hajiya, insha Allahu zan dage har sai inda ƙarfina ya ƙare. Yawwa, to na gode, don haƙiƙanin gaskiya Mas'ud yana cikin wani hali. Har ni kaina Asma'u suruka ce ta ƙwarai ta gari a gare ni. Insha Allahu komai zai zo daidai. Ta yi godiya ta tashi ta tafi tana masa sallama don komawa gida. Washe gari Alhaji Shatima ya kira Masa'udu, bayan sun gaisa ya zaunar da shi, ya masa nasihohi ba kaɗan kaɗan ba masu shiga jiki kala kala da ratsa jiki. Ita rayuwa ba a yanke hukunci a cikin fushi, don haka Dr. Mas'ud, abin da ka gani a rayuwa duk ɗan haƙuri ne. Abin da ba a yi haƙuri ba, to lallai kam rashin haƙuri ba zai samar da shi ba, muddin haƙuri bai samar da shi ba. Na haka yasa nake so ka riƙa haƙuri. Don Allah ka daina irin wannan, ka ji ko? Sai a sannan ne, duk da dai cewa Allah shi yake tsara lamuransa a duk yanda ya so a yadda ya ga dama. Amma shi lamari irin wannan shawara ake yi da manya, ko da baka da su ka yi shawara da waɗanda suka fi ka mana. Duk da zai cewa Hajiya ita ce duk wannan abubuwa da suka faru ita da ‘yar uwanta su suka haifar da shi. To amma duk da haka ina fatan dai Allah ya sa wannan ya zamo na ƙarshe. Don haka sai ka dage da addu'a kuma ka ci gaba da haƙuri. Zan je na samu shi Honorable Habib ɗin. Kar ka damu. Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Mas'ud ya kawo kuɗi mai yawa ya baiwa Alhaji Shatima, sai dai ƙin karɓa kawai da ya yi, amma dai Mas'ud bai yadda ya ɗauki kuɗin ba, don haka a dole Alhaji Shatiman ya karɓa. Da Alhaji Shatima ya je ya samu Honorable Habib a gida suka yi magana da Hajiya Maryam mai ɗakinsa, suka tattauna magana, ya kuma taushe su ya ba su haƙuri da cewa shi wannan al'amari haka da duk ya faru haka Allah ya ƙaddara kuma haka Allah ya tsara, amma su yi haƙuri, komai muƙaddari ne daga Allah, babu kuma wani bawa da ya isa ya guje wa ƙaddaransa a duk inda yake, sai dai haƙuri. To da kasancewarsu dukkaninsu manya ne kuma masu ilimi ne, sai suka haɗu nan da nan komai ya daidaita a gare su. Honorable Habib ya ce abin da muke buƙata shine idan Asma'u ta amince da auren Dr. Mas'ud, ai shi kenan. Mu ma mun amince, babu wani damuwa. Addu'a ce kawai namu. To ai shi kenan, insha Allahu zan turo shi, in ji Alhaji Shatima. Suka rabu cikin farin ciki da girmamawa da Hajiya Sakina ta ji daɗin yadda aka yi wajen Alhaji Shatima da ta je ta je. Ta yi murna da farin ciki sosai, don haka ta shiga addu'a Allah ya sa Asma'u ta amince, da ta ji matuƙar daɗi. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Umarnin Uwa. Umarnin Uwa littafi na ƙarshe, kuma mun shigo babi na ƙarshe. Don haka ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Wannan kenan. A can gefe guda kuwa, Asma'u da Zulaihat sun dawo daga kasuwa kenan. Motar haya suka biyo ma Suna tsaye a bakin titi za su tsallaka kenan, wata mota ƙirar kamfanin Toyota Camry ta taho a guje da gudu, saura ƙiris ma ta tura Zulaihat. Suka yi baya a guje a tsorace, suka bi motar da kallo, sai kuma suka ga motar ta taka birki tana dawowa baya a hankali. Sai da ta dawo kusa da su sannan ta tsaya. Ga mamakinsu sai suka ga Buhari ne ya fito daga motar. Saurayin da ya suka haɗu da shi a mota lokacin da za su je Gwarzo ya ce, "Nana, ga mayanki ya dawo, yau kuma kun haɗu." Ta cika da mamaki matuƙa ƙwarai da gaske, ya yi kyau ba kaɗan ba a cikin ƙananan kayan da ya sa. Ta kau da kai ya ce, "Bari na sauke ku a gida mana." Zulaihat ta ce, "Mun gode, ka bar shi kawai." Ya dubi Asma'u ya ce, "Antina, don girman Allah ki zo na kai ku." Asma'u ta ce, "Mun gode, kada ka damu." Ai kafin su an kare fisge ledodin da ke hannunsu ya zura a bayan mota. Asma'u da ta ga ba sarki sai Allah ta shige baya ta zauna. Zulaihat ɗin ma da ta ga ba yadda ta iya, dole ta shiga motar ɗin. Ya ce, "Ni ne direba kenan, dukkan ku kun wuce baya. Duk da haka dai ba komai. Ina ne unguwar?" Zulaihat dai bata tanka masa ba, Asma'u ne take sanar da shi unguwansu. Akan hanya ne ma yake ba su labarin cewa shi ma fa ɗan garin nan ne, Gwarzo ya je gurin kakan shi ne shi ma. Ya ce mai unguwar wannan ƙauye shi ne mahaifin baban shi, baban shi kuma shi ne Alhaji Dauda Aminu mai kamfanin motoci ADA. Nan da nan suka yi cirko-cirko suka yi sororo sararo. Ya ce ya yi primary school da secondary school ɗinsa duk a SYS school. Daga nan ne ya tafi Dubai ya yi karatun lauyanci. A taƙaice dai shi lauya ne a yanzu mai zaman kansa. Amma dai bai fara aiki ba don bai daɗe da dawowa ba. Jikin Zulaihat ne ya yi matuƙar yin sanyi jin ya ce ya ba shi da labari. Ya ce, "Nana, kina jina ko?" Shiru ta yi domin yau dai tun da ta gan shi sai ta ji ya kwanta mata a ranta, tana son shi, amma tana tsoro ta nuna kada ya ce wajen ta ji shi ɗan masu kuɗi ne da yanzu ta amince, tunda babu wanda bai san da ADA a wannan gari ba. Ni ban san da shi ba to. Da asuba suka la da suka iso gida, baya ta juya mishi. Asma'u ta kwashi kaya tana mai godiya tare da mishi sallama ta yi gida. Ya dubi Zulaiha ta ce, "Yanzu zan iya samun amsa ta?" Ta dube shi ta ce, "Ni fa na riga na gaya maka karatu zan yi." Ya ce, "Ba zan hana ki karatunki ba. A gidana za ki ci gaba da karatunki." Ta ce, "Zan shiga gida sai an jima." A daidai lokacin Honorable ya iso cikin motarsa. Buhari ya zube ya kwashi gaisuwa har ƙasa. Honorable ya ce, "Gurin wa ka zo?" Ya ce, "Gurin Zulaihat na zo." Ya ce, "Kai ɗan gidan waye?" Nan Buhari ya masa bayani. Honorable ya ce, "A to madalla. Idan da gaske kake yi to ka turo mini magabatan ka mu magana." Ce, "Insha Allahu Daddy." Da sauri ma kuwa. Da murna Buhari ya tafi gida. Honorable Habib kuwa yana shiga gida ya yi wa Hajiya Maryam bayani, ita ma ta yi murna sosai domin ko kowa ya san gidan ADA ba dai kuɗi ba sai dan mutunci, ga kuma kuɗin su ma sun tara. Mutunci ma ba a bar su a baya ba. Hajiya Jamila da Alhaji Dauda Aminu sun yi matuƙar murna da farin ciki domin da suka yi bincike a kan labarin gidan Honorable Habib sun ji mutanen ƙwarai ne na gaske. Zulaihat tana cikin wani irin yanayi, tana ta cika da batsewa, wai ita a dole ta ce ba ta so kuma bata ce ya turo ba. Amma a ƙasar zuciyanta kuwa daɗi take ji da murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa. Buhari dai ta kasa sakewa da shi ne saboda abin da wulaƙancin da ta yi mishi da farko, hakan ne sa ta kasa sakin jiki da shi. Shi yasa ake ce kar ka wulaƙanta mutum, shi dai murna a gunsa ba a magana. Wannan kenan. A can gefe guda kuwa ɗaya ɓangaren, har cikin falo aka yi wa Mas'ud sauƙi masauƙi. Aka yi wa Mas'ud masauƙi. Asma'u ne ta samu kanta cike da wani irin jin nauyi da kunyan Dr. Mas'ud, duk da cewa tana farin ciki, amma dai bata nuna masa ba. Maimakon haka ma tana ganin sa sai ta fashe da kuka lokacin da ta iso gurin shi. Nan ya rikice, ya birkice, ya ririce, duk sai ya birkice, ya shiga lallashinta tare da bata haƙuri, wadda daga nan ya amshi laifi, ya kuma nuna mata cewa insha Allahu ba zai sake ba, zai kula da komai.
Da ƙyar ta yadda ya shawo kanta, duk da cewa dai ta san ya sake ta ne domin tausayinta da yake yi, kamar yadda ya ce. Na yi la'akari ne da halin da take ciki, na yi la'akari da halin da take ciki game da halin mahaifiyarsa da ‘yan uwansa akan abin da suke mata. Wannan ne dalilin da ya sa ya sake ta. Sannan kuma ta yadda da cewa ƙaddarar aurenta da Dr. IS ne da kuma rabon sai ta yi masa takaba shi yasa. A cikin wannan yanayi suka kasance, haka suka sasanta kansu, suka sulhunta kansu, suka shirya, suka shiga soyayya ba tare da ɓata lokaci ba. Aka sa ranar ɗaurin aure tare da na Zulaihat da Buhari za a yi. Tun daga nan aka shiga shirye-shiryen biki. Mas'ud kuwa gida ya gina sabo mai kyau, ya zuba mata duk wani abin da ya san Asma'unsa tana so. A ɓangaren lefe kuwa ya yi mata kaya ne na kece raini. Ya kashe zunzurutun kuɗi wadda ni ɗan Hamza in na ce zan lissafa muku kayan nan sai mu wuni mu kwana ba mu gama ba. Domin ba ƙaramin shagali aka yi ba a wannan lamari. Walima kuwa da aka shirya, kai ko ni ina cikin malamai sai da na ɗan kawo bayani akan aure da kuma haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. Aka shirya walima na ƙasaita da ƙayatarwa. Ranar ɗaurin aure kuwa layin gaba ɗaya ɗinkewa ya yi da ‘yan adam. Ga iyalan ADA, ga na Dr. Mas'ud da kuma iyalan Honorable Habib. Sun shirya dina mai matuƙar kyau da tsari. Daga nan aka ɗauki amare zuwa gidajen angwayensu. Zulaiha ta sake shan mamaki ba kaɗan kaɗan ba ganin irin danƙareren gidan da aka kai ta wai gidanta. Abokai suka rako ango suka yi addu'a da barkwanci suka tafi suka bar su. Lokacin da ya dawo har lokacin tana ta wani zumbure-zumburen baki, wai ita ba ta so, ita wai a dole ba ta son shi, ya zauna a bakin gado ya kalle ta. Burinta dai ya cika yau ga wayo Allah. Burin shi dai yau ya cika, ga shi gata, gani gaki, matsala ɗaya har yanzu baki sona, ya kamata ki tausaya wa rayuwata ki so ni, don Allah ki so ni, ki so ni Zulaihat, haba Zulaihat tawa. Shiru yayi yana kallon ta cikin marairaicewa da wani ɗan guntun murmushi. Cikin zuciyar shi kuma ji yake yi kamar ya haɗiye ta don tsabar soyayya. To tashi mu je mu yi sallah, ta ce ni ina fashin sallah. Ya ce to bari mu ci kajin tukunna. Ai kaji kan ba a fashin ci. Amma bashi kika ci fa. To ni na ƙoshi. A taƙaice dai sai da suka fi sati a haka sannan Buhari ya soma cin amarcinsa. Su masu Asma'u dai a gefensu tamkar sabon aure suka yi. Amarci tsakani da Allah babu kama hannun yaro, dama amare sun sha gyara, don haka doktor sai dai su kurkuce tamkar wannan ne karo na farko da ya fara sanin Asma'un shi a matsayinta na ‘ya mace. Hajiya Sakina kuwa musamman ta sa aka kira mata Dr. Mas'ud ta jaddada mishi cewa duk da ta san irin riƙon da ya ma Asma'u to ya ƙara domin samun mace kamar ta sai an tona. Nan ta shiga lissafo mishi abubuwan da suka yi mata da Mas'ud ya ce Hajiya don girma Allah ki bar wannan lissafin. Wannan zancen ya wuce kuma zan riƙe ta fiye da ma zatonki. Ta ce to ina so ka tsaya da addu'a akan Allah ya baku haihuwa. Za mu shiga neman magani na gargajiya, kai ma a ɓangaren ka na aikin ka likita sai ka taimaka muku. Ya ce to insha Allahu zan yi duk yanda kika ce Hajiya. Hakan kuwa suka yi. Hajiya Sakina aka bazama neman magani irin wanda dai ba a kauce hanya ba. Wata rana Zulaihat sun kawo Asma'u ziyara a ranar wata Lahadi. Dokto yana gida a lokacin Asma'u tana haɗa musu abinci ne da abin sha. Suna cikin cin abinci suna santi, Buhari na cewa shi ma haka Zulaihat ke tsara mishi girki. Tana kula da shi. Allah sarki rayuwa kenan. Wata rana Zulaihat sun kawo wa Asma'u ziyara ita da mijinta ranar Lahadi, Dokto ma yana gida. Lokacin Asma'u tana haɗa musu abinci da abin sha. Suna ci suna ta zuba santi, Buhari na cewa shi ma haka Zulaihat ɗin shi take tsara mishi girki har baya iya cin abinci a waje. Wai duk gurin da ya je haka zai maƙalo yunwan cikin shi sai ya zo gida. Mas'ud ya ce shi ma haka abin yake, ga ladabi sun san darajar miji, ga biyayya sun san kula da miji, tattali sun iya tarairayar miji. Buhari ya ce ai ne zan faɗa maka wannan.
Kaga dai Zulaihat ba ta so na aka yi aurenmu, ni na sani hakan. Amma daidai da rana ɗaya bata taɓa nuna mini wani abin da ba haka ba, bata taɓa ɓata mini rai ba. Kai ko wanda muka yi soyayyar shekaru to sai haka, sai yaushe ma? Ko yaushe ina godewa Allah da ya sa na yi dace. Nan dai suka yi dariya tare da ci gaba da tattaunawa akan matsalansu da matansu. Suna zaune suna cikin hira, can suka kule a cikin ɗaki kamar yadda su ma suke hiransu. Su ma sun kule cikin ɗaki suna tattaunawa akan mazajen nan nasu. Zulaihat ta dubi ‘yar uwanta Asma'u ta ce, "Anti Asma'u, na yi sa'ar miji irin Buhari, ba ƙaramin samun miji ne na gari ba. Sai dai matsala ta ɗaya da shi, yana yawan matsa mini." Sai kuma ta soma hawaye. Asma'u ta ce, "Wani irin matsa miki kuma yake yi?" Zulaihat ta sa hannu ta rufe fuskanta domin jin kunya da nauyin abin da za ta faɗa ma antinta, ta ce, "Anti, yana matsa mini gurin auratayya." Asma'u ta tuntsire da dariya tare da cewa, "Shirmen banza. To in banda abinki, dama san zura miki ido zai ya rinka kallon ki? Ko kuma so kike ya fita waje ya je ya yi abin da zai yi? To me auren? Ba na son iya yi." Zulaihat ta ce, "Anti, koyaushe fa ba ni da hutu, ni dai dan Allah anti ki masa magana dan Allah ya rage. Yana yawan takura mini, baya bari na na huta. Har da rana fa anti wani lokaci." Asma'u ta sa dariya sannan ta ce, "To ba ki da hankali. Kenan so kike ya fita waje ya bi mata? Ke dai dagewa kawai zaki ki rinka shan abubuwan da za su ƙara miki ni'ima, masu saka ruwa a jiki da ƙara ni'ima, ki ƙara jan mijinki a jikinki. Ina mai tabbatar miki da cewar in kika yi sake za a miki sakiya. Namiji in haka halittarsa take, to sai dai ki dage ki kau da idonsa daga kan mata, ki yi haƙuri." Zulaiha ta ce, "To ni ai ban san ma me zan sha ba anti." "To zo mu je kicin in haɗa miki mai sauƙi ki gani, zan rubuta miki sai ki ajiye." Ta fere mata kankana ƙanana ƙanana, ta yanka shi, ta niƙa shi har ma da ƙwallon da ta niƙa, ta tace, ta sa milik, ta juye cikin kofi, sannan ta ce, "To ki shanye shi tas. Idan har kina yin haka kullum sau uku a rana, da yardan Allah za ki ga sauyi a jikinki. Ki jure da shan kunun aya da dabino da kayan lambu, sannan ki samu ki riƙa dafa kaza ruwa-ruwa kina so, ko kuma ki rinƙa gasa ta yadda ya kamata ruwa-ruwa kina ci, ba wai kimiyyanta ko dafa ba. Ɓangaren miya da dafawa ma daban ne, amma gashi ruwa-ruwa ya fi. To ki dinga dafa ta da romo, shi ma yana amfani sosai. Idan aka kwana biyu zan kawo miki wasu sirrika na daban da za ki amfani da su." Zulaiha ta ce, "Shikenan anti, na gode. Sannan kuma ina so ki sani, ko sau nawa mijinki zai zo miki da buƙata, kada ki kuskura ki juya mishi baya. Ke ba jahila ba ce, kina karatu, kin san illar hakan ɗin. Banda nuna ɓacin rai akan miji in ya kusanto ki, koyaushe ki kasance cikin murna da jin daɗi." Ta ce, "To anti, zan yi yadda kika ce." Masa'udu yana shigowa ya same su ya ce, "Kai, me kuke tattaunawa ne? Zulaiha, tashi ki fito, mijinki na jiran ki." Suka yi dariya. Asma'u ta ce, "Duba, idan da abin da kike buƙata sai ki ɗauka." Zulaiha ta ce, "Shikenan." Ta shiga dube-dube, a ƙarshe ta ɗauki wasu turaruka da na wuta da na humra. Asma'u kuwa tun yaushe ta samu kanta da yawan yin bacci da yawan laulayi, abin da ya soma damunta kenan, ba dare ba rana. Yanzu kuwa koyaushe suna cikin magana zaka ji shiru, daga ya duba sai ya ga tana bacci. Likita ya ce, "Yare da magana, gwajin farko da aka yi kawai aka samu ciki na wata 2, kai murna ba a magana." To ashe Zulaihat ma ta bi layi na laulayin ciki. Tsakanin haihuwar Zulaihat da Asma'u kwana 2, wai kwana 5 tsakani da haihuwa, ta haifi ‘yarta ‘ya mace, sannan Asma'u ta haifi ɗanta saurayi namiji mai kama da uban shi sak. Shagalin da aka yi, kai abin ba a magana, har Sumayya ‘yar gidan Dr. IS Sauma'iya kai sai da ta zo suna. Tun ana jibi dama takan ɗan kawo musu ziyara. Sunan mahaifin shi ya saka suke kiran shi da Ashraf. Allah sarki, rayuwa kenan. Yau zuma gobe maɗaci. Zulaihat kuwa yanzu kan dai sakewa take yi sosai da mijinta.
A cewar Buhari, dama ya yi alkawari in namiji ne sunan shi zai sa, in kuwa mace ne sunanta, to da ta haifi mace sunan Zulaihat ya saka. Daga nan dai dangi suka yi ta murna ta kowane ɓangare, haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Allah ka sa mu dace, ka sada mu da masoyanmu na haƙiƙa masu son mu don Allah. Na haka a nan ne ɗan Hamza nake cewa na kawo ƙarshen wannan labari na littafin Umarnin Uwa. Ƙarshen labarin namu kenan, sai dai in ce alhamdulillah, dukkan godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala wannan ɗan labari ba tare da na yi tsiyar ba. Na haka sai dai in daɗa gode wa Allah, tsira da aminci kuma su tabbata ga fiyayyen halitta Abba Gunzara Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na haka nake cewa zan bar ku a nan, sai dai mu haɗu a littafi na gaba. Wanne kenan? Ni ma dai ban sani ba, amma dai a cikin ƙarshen labaran ku dai na san da dama sun fita, kaɗan suka rage wadda kuke bi na bashi, su ma kuma da yardan Allah suna nan zuwa gare ku. Cikin wanda suka fita dai a zatona ya fita gaba ɗaya, wa ya jawo? In kunne ya ji? Muradin Raina, labarin da aka jima ana jira. To yanzu dai da yardan Allah na samu duk na fitar muku waɗannan, sun fita complete gaba ɗaya. Ku nema ku sha labari. A ci gaba ci gaba kuma waɗanda aka fito da ci gabansu su ne Rigar Siliki, Gidan Gadara, Tutar Mata. To suna nan dai gare ku. Masu zuwa kuwa su ma suna nan, sai dai in ce ku nema ku sha labari. Don haka ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. Haka zalika sauran labaran kuma suna nan zuwa, kamar irin su Baƙuwar Fiska, Uwar Gida, Mai Sona, Menene Matsayina. In muka koma baya kuma akwai irin su Ihun Ka Banza, Raɗaɗin Zuciya, Raina Fansa Ka Masoyina, Soyayya ko Wahala, Karamci. To muna nan dai za mu kawo muku su, amma dai wasu ba a same su ba ne tukunna. Waɗanda aka samu dai duk za mu riƙa sanar da ku. Namijin duniya, namijin gaske. Na haka ne dai ɗan Hamza nake cewa mu haɗu a littafi na gaba mai taken Kyautar Allah. Labarin nan ya yi, kar ku sake a baku labari. Ba za ku ji komai a gare ni a bakina ba. Da na tsegumta muku kaɗan. Na haka na ga har kina gulma kina harara na, to gara ma ki bari, ba za ki ji komai ba. Sai dai in ce a nemi littafin ɗin kawai a sha labari. Kyautar Allah, Idona Biyu, waɗannan su ne littattafai na gaba da za ku neme su. Labarai ne da suka fito da sabon salo wadda ba zan ce komai ba. Alhamdulillah. Littafin Kyautar Allah da kuma Idona Biyu littafi ne da suka samu rubutowa daga Mrs. Maryam Kabir Mashi. Labarai ne da suke ɗauke da darussa da dama game da halin rayuwa. Haka nake cewa mu je zuwa a cikin labarin ɗin kawai don jin yadda za ta kaya. Alhamdulillah, wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan ɗan yi, sai kuma ɗan tunatarwa dai har kullum akan abin da dai na saba magana ne. Abubuwa ukun nan ne dai har yanzu don Allah. Ni dai a gare ni ɗan Hamza, adalcin da kaɗai za ku mini kenan. A kula da lokuta uku da nake yawan magana a kai don Allah, domin su fahimta. Ba yadda suka ɗauki wannan abin haka yake ba. Dole da abin da za ka ƙaru kuma ka amfana da shi a cikin wannan ɗan littafi na Nobel da muke yi.
Yadda nake da tabbacin duk yanda ka kai, duk yadda kika kai, dole da wani abin da za ka ƙaro da shi. Dole kuma da abin da za a tunatar da kai wani abin da ka manta. Dole kuma da abin da za a wanke maka wani abin da kake kokonto, a fayyace maka ya abin yake. In Allah, ku yi ƙoƙarin ku fahimtar da waɗanda ba su fahimci me ke cikin littafin Nobel ba. Na gode. Sai mu haɗu a littafi na gaba, Kyautar Allah, tare da kuma Idona Biyu,